A yayin da muke fuskantar bukukuwan sallah, masu kula da zirga-zirgar ababen hawa, Traffic Team Harisawar Harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ke kawo muku shawarwari da matakai 12 da ya kamata ku bi domin kiyaye haɗurra lokacin da ake bukukuwan sallah. Ya kamata mutane su guji ɗora kaya mai nauyi ko ɗaukan mutanen da ya fi ƙarfin abin hawansu, wanda aka fi sani da overload. Direbobin mota da mashin su kiyaye gudun da ya wuce misali a lokacin da suke tuƙi, musamman a cikin gari a lokacin bukukuwan sallah ruwa a kan titi. Masu tuƙa abin hawa su kiyaye wuce na gabansu ba bisa ƙa'ida ba, wato overtaking bisa ganganci. A kiyaye yadda za a taka birki da sauran sassan mota domin duka ba su da tabbas. A yi ƙoƙari a rinƙa kaucewa kayan maye a lokacin tuƙi ko amsa waya ko kiran waya ko cin wani abu ko kuma wani abu da zai ɗauke wa mai tuƙi hankali. A yi ƙoƙarin daina aron hannu a kan titi, ma'ana one way, a lokacin tafiya. A haƙura a daina tuƙi a lokacin da akwai matsananciyar gajiya. Mai tafiya a ƙasa ya yi ƙoƙari ya dinga bin hannun da yake hango abin hawan, ba hannun da zai dinga juya wa abin hawa baya ba. Sakamakon idan ya juya ma abin hawa baya, ba zai inga hango haɗarin da ke fuskanto shi ba, domin ba zai iya ganewa ba sai lokacin da haɗarin ya auku. Amma idan ya kalli abin hawan da ke zuwa, zai iya kallon haɗarin da ke fuskantar shi domin ya kauce mishi. Idan za a tsallaka titi, a tsallaka ta gurin da doka ta yadda a tsallaka, kamar gurin zanen zebra a kan tituna. Inda ma'aikaci yake ba da hannu, kuma a duba sosai hagu da dama a lokacin da za a tsallaka titi. A kiyaye tsallaka titi a cikin duhu wajen da babu haske, domin mai tahowa da abin hawa a cikin haske ne kaɗai zai iya ganin mai tsallaka titi. Ana riƙe hannun yaro a lokacin tsallaka titi, ana riƙe hannun sosai wajen tsallakawa. Sai bayan an tsallaka an je gefen titi sannan za a iya sakar masa hannun. Daga ƙarshe, ya kamata mutane su ba da goyon baya da haɗin kai ga ma'aikatan hanya domin ceto ta daga haɗura da kan iya faruwa a lokacin cunkoson bukukuwan sallah. Idan har aka bi waɗannan shawarwari, insha Allahu za a yi bukukuwan sallah lafiya ba tare da samun haɗarurruka kamar yadda aka saba ba. Bukukuwan sallah lafiya. Saƙo daga Hurras Traffic Team ƙarƙashin jagoranci Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Insha Allah.